Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Hello? Haba, Lima, ya saki kira ni irin wannan lokacin? Look, baby, bai kamata kira ni da daren nan ba. Ina tare da iyalina, ina kwance. Ki bari baby, gobe za mu yi magana, kin ji ko? Yawwa, shikenan, I love you. Sai da safe.
Adnan. Adnan, yanzu cin amanar naka har ya kai haka kenan.
Wallahi ban taɓa cin amanar ki ba.
Cin amana ne mana, Adnan. Ka koma neman matan banza, Adnan. In ba matar banza ba ce, me yasa za ta kira ka a wannan lokacin? Magidanci ne ba kai.
Ba matar banza ba ce wannan. Yarinya ce da take gidan iyayenta, kuma iyayenta mutane ne masu mutunci. Kuma aurenta zan yi.
Aure? Adnan, aure?
Eh, aure.
Adnan, wasa kake, ba za ka iya ba. Wasa kake, ka daina irin wannan wasan.
Babu maganar wasa, ai ban taɓa miki wasa da irin wannan maganar ba. Ko kin taɓa ji na furta?
In dai haka ne ko Adnan, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rage murya, kar ƴaƴan mu su tashi mana su ji wannan hayaniyar.
Su ci yin mana, su ci. Su ji sai me? Ba kai ka jawo ba, ni na jawo.
Haba. Mubina, ya ki abu kamar jahila wacce bata fahimci addini ba, menene tana ce zan ƙara aure? Akwai laifi ne?
Adnan, dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi Allah na maka alkawari. Na rantse da Allah, duk abin da kake so na farin ciki da kyautatawa zan maka shi a duniyar nan, kai har zuwa lahira ma zan maka komai wallahi Allah. Dan Allah ka janye magana auren, ka ce ka fasa, ka ji.
Na ji, na kuma gode.
Adnan, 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 aure fa kake magana, wai ka san me aure muna zaune lafiya za ka.
Na'am. Ya kuma kace za ka kira ni baka kira ni ba? A'a, to ai kai kace za ka kira ni, shi yasa na ce bari in kira. A'a, to ba kai kai ma alƙawari ba kace za ka kira ni kuma, haba.
Baby na, ki haƙuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. Amma kake da zan zo in abin masa, kin ji?
To shi kenan, babu damuwa.
Adnan! Sleeping on duty. Zan haɗa ka da manaja ba.
Wallahi ba haka ba ne, akwai abin da ke damuna.
Ga alama, you looking so well. Me ke damun ka ne?
Mubina ce ta ɗaga mun hankali akan wannan magana na ƙarin aure.
Wai ka gaya mata?
Ban gaya mata ba. Muna waya ne da Lima, sai ta laɓe tana eavesdropping. Ta ji abin da muke cewa.
To ya aka ƙare?
Ka san Lima ba ta jin magana. Na sha gaya mata cewa ta daina kira na da daddare ina gida. Amma ba ta ji, sai ta kira ni dole.
Wannan ba problem ba ne. Lima ta damu da kai ne da yawa, shi yasa take maka night calls.
Na san ta damu da ni. Amma that notwithstanding, ta san cewa ni ina da aure, kuma how will the other woman feel in ta ji ana kira na ina kuma magana da mace da dare? It's unfair.
Haka ne, haka ne. To yanzu ya ake ciki?
A taƙaice dai in gaya ma, tun jiya kuka take yi. Har na baro gida da safen nan tana ta kuka. Ka san damuwata? Damuwata yadda yaran nan za su yi perceiving abu. Ka san bai kamata a ce ‘ya'yanka sun fahimci cewa tsakaninka da matarka ko na ba. You know? Matsala ta kawai kenan wallahi.
You know, ka san abin sai haƙuri.
Duk mata sun gaji wannan. In dai ka bijiro da mace cewar za ka ƙara aure ko ta sani, shikenan za ka yi ta samun irin wayannan problems ɗin tare da ita. Amma with time kuma zai zo ya wuce. Za ta zo ta yi accepting defeat ɗin ai.
Amma ka san yadda nake matuƙar son matata. Ba na son a ce an samu wata mishkila tsakanina da ita. Ka gani? Abin da ke damuna kenan.
Wai Adnan, ya kake yin wani abu ne kamar ragon namiji ne? Ha! Ka gaya wa matarka cewar za ka ƙara aure. Komai ta fanjama fanjam. Be a man.
Hey, mind your language. This is my wife we're talking about. Iyali na ce.
Ya haƙuri, mai dokar da wasa nake yi.
Better, better, wanda ka mai da shi wasa. Wannan kuma takardar ta mishi ce.
Manaja ne ya ce in kawo maka, ka shirya boca ta ma'aikata don a biya su kuɗinsu.
Yanzu zuwa shi kina ke buƙatar bauta.
Yau.
Hai, wannan zafin kan da nake fama da shi.
Abu zan bani kai. An Lima.
An gwamnati ba ta zuwa. Ya kai. Ni ma na san kana da ni.
Bari koma office.
Irin wannan kwalliya da aka ci unguwa zaki ne?
Wani irin unguwa kai aka yi ma ko baka yi ba da ita ba ne?
A'a, ni na isa yadda kika kyau haka ai dole in yaba.
To godiya nake yi.
Yawwa, alhamdulillah.
Dama ina son ganin ka.
To ina jin ki.
Wai me yasa idan na kira wayanka baka ɗauka da daddare? Da zarar in ka shiga gida na fuskanci ka baka son kar ka ɗaga min waya. Wai tsoron matan nan taka ke ji ne ko yaya?
Kin ga ba tsoron matata nake ji ba. Ina kiyaye wasu abubuwa ne. Kin gane?
To amma dai ya kamata ka fito fili ma ka faɗa mata. Yau bikin nan fa ya rage sati 2. Ko dai ba aure na zaka yi ba ne wai?
Auren ki zan yi mana. Amma dan zan aure ki ai bai dace a ce kuma ina cin fuskar matata ba ko? Daga wayar ki a gaban ta ai kamar na ci fuskar ta. Ya kamata ki fahimci wannan.
To amma dai gwara dai ka faɗa mata, Wato. Kuma tsoron ta kake ji sai in sani.
Ba na tsoron ta, girmama ta dai nake yi saboda bai dace a ce matar da ka aura, uwar 'ya'yanka, kuka yi tsawon lokaci da ita kuma ka zo kana tozarta ta kana ci mata fuska ba.
Dama ranar da na kira ka kasa bacci na ce bari in kira su ɗina ko zan ji daɗi shine baka ɗaga min waya ba raina ya ɓaci.
Da kin kwantar da hankalinki, an kusa auren nan kamar yadda kika faɗa. Ana yin auren nan fa 24 hours muna tare da ke. Me ya rage kuma?
Da gaske ko?
A? Ya zo kuma?
Godiya nake.
To yanzu dai soki a je wajen ice cream yake.
To.
Eh?
To.
Bari a kai ki ki sha ice cream. Ina momi take?
Tana ciki, ta ce kanta ne na mata ciwo.
Sarki kan da ke ciwo? To gashi na kawo muku.
Eh Daddy, ice cream.
Eh, ice cream na kawo. Kin ji? Bari mu zo mu ko. Mubina, me ya faru da ke? Magana fa nake miki. Me ya faru da ke? Dan Hanan ta gaya min cewa kin ce ba kya jin daɗi.
Lafiya na ƙalau. Ba abin da yake damuna. Wa ya faɗa maka ba ni da lafiya?
Hanan ce ta gaya min.
Ba abin da yake damuna.
To shikenan, akwai juice ɗinki na kawo miki wanda kika saba sha na wanda ke so.
Ba na buƙatar shan juice. Na fi so ka faɗa min me dalilin ƙara yin aurenka? Kuma wace ce yarinya? Kuma ka sanar da ni daman tun da kana da ƙudurin yin haka ne.
Dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Kin ji? Bai kamata mu fara wannan maganar ba kuma.
Wace ce yarinya? Kuma ya sunanta?
To, Sunanta Halima.
Yar gidan waye a garin nan? Waye babanta?
Babanta ba wani ba ne illa malamin sakandare ne, kuma yanzu a halin da ake ciki ma ya rasu.
Amma tuntuni kana da ƙudurin sake yin aure? Amma tun da muka ɗau tsawon shekaru tare da kai baka taɓa sanar da ni ba. Me dalilinka na yin hakan? Ka faɗa min. Idan wani abu na gaza yi maka, zan gyara.
Mun kai dai shekara ɗaya da haɗuwa da ita, amma kuma bai fi wata ɗaya ba da muka fara magana aure.
To me na maka?
Kin ga, biki min wani laifi ba. Kin gane? Amma dai kawai buƙatar in yi auren ne ta taso. Kin gane? Da kin haƙura kin bar wannan magana da Allah.
To wani laifi na maka da har za ka ƙara aure daɗin ana? Na rage ka da wani abu ne?
Zancen ne bai zo ba sai wannan karan.
Amma me yasa tuntuni baka sanar da ni haka ba? Sai yanzu? Yanzu dole ka sake aure kenan. Saboda an ƙara maka matsayi a wajen aikinku. Kuɗaɗe sun shigo hannunka. Shi yasa kake so ka ƙara aure? Amma idan ka haka ka san cewa ka zalunce ni kuma ba kai min adalci.
Mun bi da bai kamata ki ringa irin wannan magana ba. Dan zan ƙara aure shine na zalunce ki?
Na faɗa abin da ya fi azzalumi ma zan iya kiran ka da shi. Macuci kai.
Haka ne. Amma ki sani idan baki bani na yi wannan auren ba, ke ce kika zalunce ni tunda ni dai ina da hurumin in ƙara auren nan.
Na ce maka ina buƙatan ta ne? Ba na buƙatan abokiyar zama a tare da ni. Na fi so na zauna ni kaɗai a cikin gidanka na rayu ni kaɗai.
Da kuma mun bar wannan magana ina ganin za ta fi.
Wallahi Nasir ya takura min. Wallahi sai ne mai rashin mutunci in bai wasa ba.
Ke ba na son hauka. Menene ya faru?
Yanzu fa kawai ina tafiya ina kan hanya ya tare ni fa. Yanzu da Adnan ya gani kuma da shi ba.
Allah ma ya so bai ganki. Abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Ba ruwanki da harkarsa. Duk inda kika gan shi, ke san ma za ki gan shi canja hanya. Shine kawai mafi a'ala.
Haka ne. Amma akwai matsala ma fa.
Matsala kuma?
Yanzu Adnan bai isa in kira shi a waya ya ɗauka ba idan yana gaban matarsa. Ni fa gani nake tsoron wannan matar ta yake yi.
Ai wannan kuma ba tsoro ba ne. Ai hakkin iyalinki. Yanzu ko ke ce za ki so ya mata waya a gabanki, ai ba za ki ji daɗi. Abin da duk ba ka so a yi maka, to kar ka yi.
Ni gani nake tsoron ta ma nake ji kin ji.
Ba tsoro ba ne ba. Sanin hakkin iyalinki.
Assalamu alaikum. Yallaɓai, ga makullin.
Riƙe makullin. Za ka kai su makaranta yau.
Yallaɓai, ni zan kai su makaranta yau?
Ka je kar ka yi wasa.
Kai za ka kai su. Saboda akwai inda zan yi.
Daddy, yau ba kai za ka kai mu makaranta ba.
Baby na, gobe zan kai ku, kin ji? Zan kai mamanku asibiti.
Daddy, a siyo mana ice cream.
Kar ka damu, za a siyo muku.
Je ɗaya riƙe wannan. To, gashi. Sa, shi za su ɗauka. Sa. Bismillah. Aha, ban da wasa kin ji ko? A da lafiya. Bara amma daɗi ba ba. Bye bye.
Mubina, ya kamata fa mu zauna mu tattauna mu fahimci juna. Saboda halin da muke nema mu jefa gidanmu gaskiya bai dace ba. Bai kamata 'ya'yanmu su gane cewa akwai wata matsala tsakaninmu. Ko kaɗan ba ni da niyyar in cutar da ke ko in wulaƙanta ki.
Ba wai na yi shi da niyya ba ne.
Allah ka dakata mu. Kana so ka ce mun yarinyar ce ta janyo ka ta ce lalle lalle sai ka aure ta? Kana so ka ce mun baka taɓa furta mata kana son ta ba kenan?
Ni ba ban ce haka ba, amma ina so ki fahimce ni kuma ina so ki min kyakkyawar zato.
Kaga? Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka min wata lecture, ka fita ka bar min waje.
Yanzu dai ki haƙuri ki saurare ni, akwai abin da ke son gaya miki.
In dai akan magana yarinyar nan ne, babu abin da zaka faɗa min na fahimta. Dan haka ka je can ka yi duk abin da ka ga dama. Amma ina so ka sani, ni ban isa na hana ka abin da ka ga dama ba. Amma idan ka yi kuskuren yin aure, wallahi tallahi za ka yi nadama, da ka kuma ga abin da zai biyo baya.
Mubina, ya zaki dinga min magana haka ne kamar ɗanki? Eh? Kina gaya min maganganu, kina faɗan abin da ke so. Ko dan kin ga na lallaɓa ki. To aure ne ko kina so ko ba ki so sai na yi.
Wannan kuma lokaci ne zai nuna kansa. Amma wallahi tallahi kai da ƙara samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan har abada.
Kawai kashe ni zai baba.
Me ma akan me za ka kashe shi?
Ta ba ta yi saci.
Baba.
Baba ƙarya yake dan na zagi kulab ɗinsu.
Akan ya zagi kulab ɗinku mutanen da ban san da ku ba. Su can da sun tashi bal za ga suna ta rungumar juna. Ka kuma akan an zagi kulab ɗinka sai ka zo ka ce za ka zare shi. Haba Nasiru. Gaskiya Nasiru, wannan abin da kake, wannan rayuwa ba ta dace da kai ba, ya kamata ka canja. Kai wuce ka
Ya Nasir, abin da kake bana jin daɗin shi. Wannan shaye-shayen da kake yi wallahi bai kamata ba.
Haba baby mana, ki waye mana, ni fa sigari kawai nake sha. Duk abin da ake gaya miki eh wallahi ƙarya ne.
Ni dai bana so dan Allah, saboda idan ka ji yadda ake yin magana akan wannan abin da kake, wallahi kare ba zai ci ba.
Shikenan, amma fa baby ya kamata ki waye, ki mantar sigari ba komai bace. Sai me kuma?
To yanzu dai ba ma wannan ba. Ya magana sana'arka?
Au kina nufin ban sana'a ne?
A, au kana da sana'a ne? In ban da bangan nan da kake, akwai wata sana'a da kake da ita ne?
To shikenan, daga yau zan fara bin babana kasuwa. An gama wannan chapter? Yanzu kin san me nake so in gaya miki? Ina son gaya miki ne, ina son in fara maganar aurenki. Iyayena su yi magana ko?
To, kana son magana aure na baka da sana'a, ai ba zai yiwu ba, amma ka fara sana'a.
To ba na ce zan fara bin babana kasuwa ba, kuma me ya rage?
To shikenan, Allah ya taimaka.
Kaga rake a banza. Wallahi rake a banza. Kai nawa nawa raken ne?
Naira 50 50.
50 50 kuma?
Eh mana.
Me abun 50 ana?
A ba mana. Yanda abubuwa suke tsada yanzu a garin nan.
Da kuma zaki fa.
Wallahi da zaki.
Musa kai ne?
Bari kawai.
A kamar ya kuwa ne malam.
Wani kuɗin kuma daga
Kun raken mana mu gida.
Wannan ba ya da kai gaskiya.
A ban gane ba inda kai ba.
Kai ka taba ganin biya abu a wannan ne? Sai dai mu jira wallahi.
A ko dai duk zaki rake ne zai zo ku ce ba ku
Wallahi wallahi tallahi ba.
Allah mu ware
Wallahi sai sun ba ƙarfi ya ci a gaya ma gunda gunda ko?
A oke, raken kuɗin raken ƙarfi ya cinye?
Kwarai ma kuwa.
A ba zai yiwu ba mai gida.
Bai yi ba.
Gaskiya sai ka ban kuɗi.
Ga hana mu tafiya za ka yi?
A to ku bani kuɗi na mana.
Baba, koya mai hankali.
Ban gane a koya ma hankali ba.
Koya mai hankali.
Kai. Ce
Kamar ya ƙarfi ya cinye.
Haji
A bari mana.
kan ma gwarma. Eh? Za a kwata ne? Eh? Na ce za a kwata ne?
Da wannan shi ba taurin kai ne da shi ba.
Malam, ban kuɗi na fa.
Wallahi sai ka yi daga sauran taurin kai ne da shi.
Okay.
Kai, kai dakata. Menene? Eh?
Me fa ya za ka riƙe shi?
Baba, rake na suka ɗauka. Na yi musu magana kuɗi na kuma suna magana wai ƙarfi ya cinye.
To sake su. Raken na nawa ne?
₦100 ne.
Ko wani irin wace irin wauta ce ku sha rake ba ku da kuɗi? Eh? Ai ba haka ake ba. Ga ₦100. Ku je.
Kai ba?
Eh, ta can za ku yanka.
Haba Nasir. Yanzu abin da ka zaɓa kanka kenan, Nasir. Wace irin rayuwa ce wannan? Duk yadda na so kare ka a soyayyata, a yanzu na riga na gaza. Ka ja min rigima a gun mahaifana. Mahaifina ya tsane ni. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi? To me yadda ka koma dan Allah dan
Calm down, baby, calm down. Wallahi duk abubuwan da suke faruwa ban san ta ya aka suke faruwa ba. Amma is an coincidence. Ki haƙuri, kin ji?
Ba wai magana haƙuri ba ne. In za ka gyara ka gyara. Ka fara karatunka, baka gama ba sun kore ka. Kana shigar banza. Wannan wace irin rayuwa ce? Duk yadda nake so in kare ka Nasir, na kasa. Ba zan iya ba wallahi.
Halima, Halima, wato ki yanda nace miki ko a kwararo na sake jin labarin kun tsaya da shi sai ranki ya ɓaci. Wato shine yanzu har a cikin harabar gidana don rainin wayo. Ke kai mu ce. Mu ce. Ya ƙara ganin saurare shi ranki sai ya ɓaci.
Dan Allah malam kai haƙuri. Ka san fa duk ɗan adam da irin ƙaddarar da Allah yake ɗora mai.
Don da dakata. Za ki da haƙuri akan ƙaddara. To shi Allah ya ƙaddara wannan. Amma Allah bai ƙaddara mar zo ya aure yata ba. Da mutunci na da komai a garin nan a ce wannan yaro shi yazo yake neman yata. To banda abubuwan da na gani da idona, ina da labarin cewa yaron na har kisan kai ma yayi. Sannan kuma sai ki ce wai kaddara ki zo ya aure yata? To wallahi bari ki je in gaya miki. In dai akan izo ya auri wannan yarinya ce, sai dai idan ita ma Allah ya kaddara mata shiga duniya. Sai kuma ki ce wai rabu da shi, to ba wani zance ke bari in gaya miki gaskiya. Billahi la ilaha illa huwa, a bayan ido na ma idan na ji labarin ma a bayan ido na kin tsaya da shi a kwarro, to ban yafe miki ba.
Haba malam, me ya zafi haka?
Zan biyo son zuciyarki ne? Ki kiyaye ni wallahi.
Yi shiru, rabu da shi. Babu. Zan je in shawo kansa, yi haƙuri. Ai wannan abin ya yi tsauri, wace irin kalama ce wannan? Bari ma in tashi in shi.
A Halima, Lima, ki ji ba? Sati guda ne fa ina zuwa gidanku fa. Eh, ina ta tura amma ba ki fita, me yake faruwa ne?
Ai na sha gaya maka, har idan baka canza ɗabi'unka ba, wallahi babu ruwana da kai. Dan haka babana ya gaya min in zaɓe shi ko kai ko shi. Dan haka na zaɓi babana. Alaƙa da ni da kai ta riga ta yanke.
Ah, wallahi tallahi wannan maganar banza kike yi. Kwaran kwatsa maganar banza kike yi wallahi Allah.
Maganan mahaifina ne maganan banza?
Eh mana. Ta ce mana.
Wanda sauran ka.
Lima.
Easy. Kai.
Ya aka yi? Ka tsaya sai wani huci kake kai ɗaya, me ke faruwa?
Wallahi ina tunanin wannan yare.
Ni za ta yaudara, ni za ta yaudara ta je ta aure wani ba ni ba. Wallahi sai na lalata mata rayuwarta. Sai na nuna mata cewa eh, jagaliya ba ƙarya ba ce wallahi.
Nasir, ni kana ban mamaki wallahi. To ai ni a tunanina Lima wallahi ba ta da laifi akan wannan abu. Saboda ta yi duk yadda za ta yi da kai akan ka gane, ka nemi sana'a ka
Dalla karbe mutane baki. Karbe mutane baki nace. Ka san me kake faɗa kuwa? Wani irin shashasha ne kai? Za ka ce wai Lima tana da gaskiya?
Ya haƙuri, ya haƙuri mai ɗauka, ni ba ni na ka zo man ba. Gaskiya ina talauci bai yi ba wallahi.
Wallahi ka gaya mata, saboda na ga alama eh kana tare da ita. Wallahi sai na lalata mata rayuwarta, kuma sai na kaddamar mata da ita har wannan gaya da take ƙoƙarin ta aura. Kana wani cewa wani ba ta da laifi.
Ita Mubina? Amma lallai Mubina ba ta da hankali. Wannan ai rashin tunani ne. Auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Lallai so take yin haɗa ta da baffanta. Allah sai na ci mutuncinta in ta yi wasa.
Wallahi abin da ta yi dai kenan umma, kuma ni yanzu na zo dai in gaya miki ne ba wai dan ai mata faɗa ba, a'a, ina so ne dai kawai a kira ta dai ai mata nasiha.
A'a, to ai wannan ma shirme ne. Akan menene za ta hana ka ƙarin aure? Ba a yi ita aka aure ta? Sunna annabi ce fa mai ƙarfi? A'a, ba na cikin wannan. Ina ba na bayan wannan harkar.
A yi haƙuri, tunda ya ta ga wannan magana auren ya karatu shi kenan ta ɗaga hankalinta.
Ya matso ne kusa?
Ƙwarai, ai muna sa rai nan da wata 2 a yi komai a gama, amma ya danganta ga abin da iyayen yarinya suka ci.
To, ashe abin ma ya zo kusa. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu.
Amin amin. Wallahi ai tunda bikin ya matso shi kenan ta ɗaga hankali. Ni abin ya ɗaure min kai.
A'a, ka ji shashasha.
Ai haƙuri dai yanzu dai a same ta dai a yi mata nasiha dai.
Ba za ku gane ba ne, wannan matar tashi ta shanye shi sai yadda ta yi da shi fa.
Da Allah rufe mana baki malama, tsoronta kike ji ne? Ai idan tana takamar ta shanye shi, ke kuma sai ki lashe shi tas, kaki ban mata ko ɗigo. Ko ya kika ce Fati?
Ba za ku gane ba ne, ko wayata fa baya ɗauka. Da zaran ya shiga cikin gida sai ya saka wayansa a salin. Yana fa bala'in son wannan matar tashi fa.
Haba Halima, kar ki ba da mata mana. Wai ke ina kwakwalwarki take? Ina kwarkwasar taki take?
Shine ai, yanzu yayin kisa ake da kisisina, ba bin boka ko malam ba. Bara ki ji yarinya, ki ci kwalliyarki, ki maƙe murya, ki fesa turare kina taku ɗai-ɗai. Ko ya kika ce Fati?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu an daina yayin biye-biyen malamai. Gogawa ake tsakanin ta cikin gida da ta waje, wadda tafi zafin nama ita za ta ƙwace miji.
Ban gane tsakanin ta cikin gida da ta waje ba. Me kuke nufi?
Ha, haba Halima, kar ki zama old school mana.
Kun gwara ku faɗa min dan ni ban gane me kuke nufi ba. Bikin nan fa ya rage sauran sati ɗaya. Ya kamata ku fahimta da ni, ban gane me kuke nufi ba.
Ki ce duka ɗauka za a yi, ba ɓata lokaci.
Ai ki kwantar da hankalinki, za mu koya miki komai in gaya miki.
Maman yara, har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwantar da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi, kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Komai kai ne mai gaskiya, ni ce ba ni da gaskiya. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama. Wallahi ba ka yi min adalci, Adnan.
Kin ga abin da nake so da ke shi ne ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin, wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Ba ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ita ce matsiyaciya, ita tafi buƙatar su. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Menene abin cuta a nan gurin? Dan san ƙara aure? Ai.
Babu inda aka haramta min in ƙara aure, ko kuwa? Kin ga da za ki kwantar da hankalinki, ki sa wa ranki salama, ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki, ya fi miki. Aure ba sai an yi.
Assalamu alaikum. Ana sallama da Halima.
Juwa.
Ne sunansa Adnan.
Ka ce mishi to ina zuwa.
Okay.
Nasir, me kuma ya kawo ka gurina? Ba shi na riga ne maka gargaɗi.
Lima, ina son gaya miki cewa wallahi ba zan yarda ki aure wani banza a duniya ba. Ni ne mijinki, ni za ki aura.
Kar fa ka manta, tun kafin na haɗu da Adnan, na rabu da kai.
Sai me? Wallahi gwara ma kawai ki ƙyale shi. Kawai ki amince cewar ni zan aure ki kuma ni ɗin zan aure ki. A zauna lafiya.
Dube ka yadda ka lalace, shaye-shaye ya mai da kai wani kala. Abada Allah. Dube ka fa. Ba ni da lokacin ka wallahi.
Eh?
Maimuna, na tsinci kaina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki. Kin ga Maimuna, na yi kuka, na yi barazana. Gabaki ɗaya ko a jikin Adnan. Yanzu haka maganar nan fa da nake miki, jiya ma aka kai kayan lefen nan.
Kina nufin har an kai kayan lefen?
Haba Maimuna, na ce miki fa bikin na yau sauran sati 2. Sauran sati 2 fa.
Amma kuma ƙawata kike zaune?
Maimuna, me kike so na yi? Tashin hankali, kwanciyar hankali, lalaba, ba wanda ban yi ba. Adnan ya ki fuskanta ta.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak, daga ɗan shed ɗinsa sai wandonsa ƙwaya ɗaya, shi kenan.
A gaskiya Adnan ya ci amana. Wato yanzu ya samu duniya shine ya tsiro da maganan aure saboda bai da mutunci ko?
Ba ma abin da yake ɗaga min hankali Maimuna kamar mahaifiyana da baffanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin laifin Adnan. Gaba ɗaya laifin a kaina gaba ɗaya suka ɗaura shi.
Ƙawata, ba zama za ki yi kina tada hankalinki ba. Tashi za ki yi tsaye ki ɗaura ɗamara na ƙwato mijinki daga hannunta.
Kai, haba Maimuna. Na fa gaya miki bikin na yau sauran sati 2 kacal fa.
Haba ƙawata, ya kike batu kaman ba wayayyiya ba? Tashi za ki yi ki hura wuta ki kunna ta, ta ƙona kowa da kowa a wajen.
Ta kuma. Dan Allah Maimuna ki mun magana yadda zan fahimce ki.
Kin san gidansu?
Wai gidan su yarinya?
Ita fa.
Eh mana na sani. Can wajen kan tudu take.
Alhamdulillah. Kin san lokacin da yake zuwa wajen ta zance?
Na sani.
Yayi. To da kunnen ki kici.
Da gaske?
A, Ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kuma fa gaskiya ne.
Mubina, Mubina.
Kwanaki ma kake irga. Ka kuka ni ku awanni nake irga ku ai na fi ka.
To kowa dai kansa ya sani.
Ka gani ai na fi ka, gwara dai a yi a zuwa a bikin nan ma kowa ya ma huta.
Me kika zo yi nan?
Wallahi in ba ki rabu min da mijina ba ko wallahi sai na ga bayanki.
Amma ko baki da hankali.
Au ban da hankali?
Ya saki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke ke.
Wallahi Allah, na rantse da Allah sai. Wallahi
Kana kallo tana duka na kana kallo baki da hankali amma ko.
Na kira mahaukaciya mai bin mazajen mutane. Ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Aure mijina ne tun na auren saurayi
ba wallahi auren nan sai an yi shi baki saki ana
Kin yi kaɗan yarinya. Kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni. Zo ki da ni. Bismillah. Ga ta nan, ita ce kariya. Ita ce kariya. Ita ba
Yanzu ne mun ga wanda yake.
Babu inda za ka je.
Ba inda zan je.
Akan me? Akan me? Akan me?
Wai me yake damu wannan matar taka ne wai?
Shiga gida, shiga gidan ubanki. Shiga gida. A daure a nemi mazan aure, a daure a nemi mijin aure.
Idan ke kuma za ki iya, ki shigo mu tafi. Amma sai na koya miki hankali yau. Za ki gane shai wani baya yake ci wallahi. Aikin banza aikin. Da wanda ya bani labarin cewa kin aikata haka ba zan yi. Zan ɗauka sharri aka yi miki. Wannan magana auren ki haƙura da shi mutum da kin san cewa ba magana fashi.
Shikenan kar ka fasa. Tunda ba za ka fasa ba ni kuma ka sake ni yafi min sauƙi.
Saki. Wallahi ba zan sake ki ba. Ai ni wannan kalmar ma ta saki ban san ta ba. In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddarar da Allah ya sauka mana gwanda ki haƙura.
Dan Allah ka saurara min malam. Ba wata kaddara ni da zan karɓa. Ba zan karɓi wata kaddara ba. Idan kuma har ka zaɓi haka to wallahi tallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidanka. Domin ni ba zan sake ba zan yadda ma na zauna da wata kishiya a cikin gidana ba.
Ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake aikata irin abin da kika aikata yau, wallahi sai na mugun saba miki.
To da ke ni? Ka dake ni dan Allah. Na ce ka dake ni. Dama ni fa abin da nake so kenan ka ɗauki mataki a kaina sai na tafi gidanmu. Munafiki zoman mata kawai.
I am warning you. Mind your tongue when you talk to me. Be very careful. Ah. Hello, sweetheart.
Me? Ba na so ba. Ba na son abin da kake yi ba. Me kake Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni. Wallahi na gaji ba zan sake komawa gidan shi ba.
Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakinki. A kan me? Ai baki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima? Allah wadaran naka ya lalace raƙumin dawa ya gana gida.
Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. Na ba zan koma
gida. Dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafaɗa da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki haɗa ina ki ina ki ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan.
Umma, dan Allah to ki haƙuri, dan Allah umma na. Wallahi ba haka ba ne ma, gabaki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya ba ne. Wallahi Allah umma. Dan Allah.
Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye miki. Aure da Adnan zai ƙara, ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole. Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaiɗan ɗin yake miki. Ki ajiye ta a gefe. Ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ke.
Allah, mutum ba gidansu zai zo ya faɗi kukan shi ba umma, ina mutum zai je fi sabilillahi? Ni ba kwata kwata umma, kina ganin abin da Adnan yake a baki. Dan Allah umma, dan Allah ki rufa ba asiri umma. Wallahi Allah zama da kishiya ba daɗi ne umma, wallahi Allah. Dan Allah umma, ke ba fa ke kaɗai ne a gidan.
Ba za ki min shiru ba na ce miki ki bari?
Tam.
In fa kika ban haushi zan rufurfuɗe ki yanzun nan. Kuma ki tafi ba afujajen ki koma ɗakin ki tun da wuri. Da zan bar ki ne ai sai magarba. Amma in kika ishe ni yanzu wallahi tallahi za ki tafi ba shiri. Sakare kawai sha sha sha. Kina nan kina ta shirme kina ta kaiwa kina kawo wanke kin yi yaji. Da haka nan za ta riƙe shi gam ta ƙwace miki. Kuma sai na faɗa babbanki. Dole kuma ki zauna da kishiya.
Kai.
Kai.
Hajiya, do Allah do Annabi ayi haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne.
A gaskiya Adnan, ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya, ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta ga ta nan muke yi. Saboda 'yan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskata ba yadda za su yi ba. In mu mun amince shi su ba su yadda ba.
A yi haƙuri Hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure. Kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe, ba za a ƙara yi ban Allah yadda. Zan ɗau mataki a kai.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Saboda duka a cikin zamantakewa aure gaskiya akwai matsala. To, ni bari in tashi tafi. Ku gaida gida.
Gode. Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri. Komai mai wucewa ne.
Ai gwanda ka taimaka min ka ba ta haƙuri. Saboda tun da wannan abin ya faru bibi ta ɗauke mun wuta na kasa gane kanta gaba ɗaya.
Ko?
Ko kiran ta fa ne a waya ba ta ɗaga. Ka gani ta sani a cikin wani hali dubu yana da Allah duk na rame rigan ma kaga ta mun yawa.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Ai na gaya miki cewa ya wuce kuma ba za a ƙara ba in Allah ya yarda. Ta fi ƙi haƙuri. Ko sai na liƙa inda ne.
Ha, to wannan abu mai sauƙi. Kana neman biza ni kuma ba sai mu nemo tiket ba. Fuh, ka dushe.
To mu je maka.
To ke kuma ai sai ki amsa masa kamar sai ki ce maf kardiya.
Yawwa.
Tunda soyayyar Hindu ko?
Eh, yawwa. Ai ta yi murmushi.
Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idonki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin ba da mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki ƙwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka.
Wai me yasa ba zan yi kuka ba ne Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na ɗauka. Na je gidansu na cashe mata. Sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan na yi kuka Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi.
To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba.
Ba gaskiya ba ne, abu ya zo ending. Ya zo ƙarshe fa. Maimuna, ni gaba ɗaya fa na sare. Na sare wallahi.
Ke da Allah gafara can. Faɗuwar gaba asaran ɗa namiji.
Zan baki wata shawara. Idan kin ga za ki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba shi kenan, ya rage gare ki.
Wai wane irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba, Maimuna? Ki bani kowane iri ne, matuƙar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kaɗai, zan ɗauka.
Matso da kunnen ki ki ji. Ko baki fahimta?
Na gane. Na gode. Wallahi Maimuna, tun da abin da ya faru sai yau ne kaɗai na ji sanyi a cikin zuciya. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Kai. Mama! Mama!
Lafiya Halima, me ya faru?
Mama, karanta test ɗin nan ki gani.
A'a, ai kin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene?
Kin san test ɗin da aka yi mini?
A'a.
Wai Adnan yana ɗauke da cutar ƙwayan kanjamau mai karya garkuwan jiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanjamau?
Gashi test ɗin da aka yi min kenan ai.
A shikenan, shikenan ba aure. Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau ɗinsa. Ai ni Allah na gode ma da wannan yarinya bata shiga ta je ta yayi boje raba ba. A kiwa Allah godiya da Allah ya taƙaita wahala.
Wai ni yarinya na Lima za ta karɓi ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wannan ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato ba yarda kenan.
Abokina, ba za a yi haka ba. Wato abin da za ku kula shi ne idan rai ya ɓaci ba a so hankali ya gushe. Menene ya kawo magana za ka fasa aurenta? A'a. Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi, ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne kai, zan yadda a yi gwajin nan. In ɗauke ta mu je asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan.
Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je test? Kawai na haƙura ta je can ta yi auren ta a wani guri, ni ma in je in yi aure.
Look, Adnan, please think positive and act positively. Na farko shine idan kuka je kuka yi test ɗin nan zai ƙara tabbatarwa da al'umma wanda suka saka mata ido cewar mijin da za ta aura ba mai laifi ba ne. Kuma ka ba mara kunya, kuma kai kanka a kankin kanka za ka ƙara yadda da ita, ita ma za ta ƙara yadda da kai, shakuwa za ta ƙara ƙaruwa. Wannan ni zan bar shi kawai a makirce-makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani?
Naji za a yi test. Amma fa akwai maganganu bayan an yi test ɗin.
Na san jaridu za su fito kan.
Amma ni dai a yi mun wannan kawai shi kenan an gama wallahi.
Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana ɗauke da cutar kanjamau. Shine Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji.
Wato shine ke iya mun da muke da ni ba.
Ba wai ban ki gaya maka ba ne. Kawai na ga baka fahimce ni ba ne shi yasa.
Bari ɗau namba wanda ya turo.
Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun san da aka yi min test na yi ƙoƙarin kiran nan ko na kira baya shiga.
Karki da na san me zan yi, zan san wata ba san wata ba.
Congratulations, yallaɓai. Tabbas baka da cuta mai karya garkuwar jiki. Alhamdulillah.
Likita, ni kuma fa?
Ke kuma fa? You are HIV negative.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki, dan yanzu biki ya rage sauran sati 2. Kaga ko batun ƙunshi ma ban yi magana ba.
Ke da wa? Ai babu yadda tsakanin da ke.
Haba Adnan. Ya sa kai ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri.
Lima, an wuce gurin.
Dan Allah, dan Annabi ka rufa min asiri. Shiga.
Mubina! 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 Wato ta hanyar da kika bullo yanzu kenan? Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an daura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalin ta tashi ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Mm? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka fa cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
To sai ayi kenan.
To ka sake ni.
Ha ba, ai biki sabo wallahi. Biki san sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kya so kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba, Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya ba da sa'a. Ka yi.
Aisha. Ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
Lima amarya. Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya ki kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancinki a gurin matarsa sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To, muna nan muna kallo, Allah sa mu ga alkhairi.
Kun yi waya da mutumin kuwa?
La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake.
Liƙi haddan da dala ma za ki sha liƙi ba da naira ba. Saboda ga nan ina tare da Alhaji Nuraini mai dala. Ƙwarai kuwa. To shi kenan, bari in je in shirya.
Wani abu.
Shi ka gani.
Sosai ma kuwa.
Wani aka shirya ne mu ba sanar mana da
Ai duk abin da ya kamata a shirya an gama shiryawa. Kayan kiɗa waye gashi nan. Sannan kuma ina wannan DJ nan da ke tashi, SRK ke SRK.
Dan kulullubi.
To shi na shi muka gayyata.
To, ni dai waƙar da nake so a baje a wannan gurin ita ce
Kujerar zaman gida ne ko kujerar tsakar gida?
Tsakar gida mu gaya za ka zauna So nake in gaya za ku zauna da kai da ita.
Na gane. Haka da ma ai. Na gama shirya.
Kaga mutum fa gaba ɗaya barasa ta canza.
Ba Kai?
Allah ba. Bari yanzu in shiga wanka ko? Kuma sai ku shirya ni sai mu haɗa wuce. Dan Allah ban da ɓata lokaci.
Baka da matsala nan.
Babu wani abu. To amma kai ma fa kakka ɓata mana lokacin.
A'a, mu dai mu je mu shirya.
Yawa.
Abokina ban sha za ka saka.
Babbar riga na sa gaskiya, an sa hula saboda yau ka san rana ce ta musamman.
Kai.
Ina matuƙar farin ciki da wannan biki.
Dan Allah.
Ya kake ganin na sa babbar riga?
A kan fa ka je ka auro ta Alhaji Bukar.
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san ina da dina fati ko?
Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan. Don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika kin ci mutunci na mu bi.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan
To.
Ki buɗe
Sai kai.
Mubina.
Kanka ake ji.
Ranki zai ɓaci ba. Wallahi ranki zai ɓaci na buɗe ƙofar nan. Mubina. Mubina.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba, kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga, ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida ya wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne? Ka samu cikin tashin hankali.
Lafiya dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi kuma wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba, ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goben Allah ya za a ɗaura auren.
Malam, ka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na matana. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka a baya, har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gidan.
Mubina, ki haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanina da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je, na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah, na gode maka. Na gode Allah da ka rufa min asiri, ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki, makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kai ki sake kice zaki taba min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai, amma banda magana yaya na. Kai ki sake ki taba min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan, tun da zaman gidan kike so ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta ba bace, sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara, Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ƴaƴanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare, ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama, ko awara ko ki yi dan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina, kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi, sakarai sha sha sha.
Daddy, wai yaushe Umma za ta dawo?
Ku yi haƙuri kun ji. Za ta dawo.
Daddy, yaushe za ka kai mu makaranta?
Zan kai ku kun ji. Ku fita waje ku je ku yi wasa kun ji? Ina zuwa.
Ya kamata ka riƙa gaya wa'annan yaran gaskiya.
Gaskiya kamar yadda ake nufi da haka?
Saboda su saba da haka. Kana cewa mahaifiyarsu za ta da, kuma ɗalin ba dawowa za ta yi ba.
Kin ga Lima, yara ba kin san sai da lallashi ko?
To amma dai na faɗa maka gwara ka gaya musu gaskiya.
Bari in je na saka da su.
Nasir, me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani, Momi, aure na ya mutu.
Wai wannan wanda irin yaro ne ne, eh? Ya an dage da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wani irin rayuwa ce wannan?
Momi, na rasa ya zan yi. Zai ya ja min ya sake ni.
Ba zai sani ba, ba zai sani ba. Kwantar da hankalinki. Yi haƙuri, ki shiru. Shiga ɗaki, ga ni nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Wani yana kiran ki.
Wai gona ya zo?
Wallahi.
Ka gan shi da mota?
Kai, ina wani tsohon mashin ne da shi, wai ya ga zan shigo in yi alula. Wai da Allah kira mun mu bina, nace to wani kira mun.
Kuma ya zo guna da babur? To, ni mu bi. Allah kuma haka kai da ni? Ta Allah na tuba, Allah na tuba, ka gafarta mu. Allah ka yafe mu.
Ina so ki magana da ke. Lima! Lima! Ba ki ji ne? Magana nake so yi da ke.
Haba, ai yanzu ba lokacin magana ba ne. Kamata ya gaje kai bacci.
Kin gane, yanzu nake so mu magana. Lima, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki, amma matsala ta ɗaya da ke, ba kya girmama bukatu na, me yasa?
Kamar yaya?
Ba haka ba ne. Abin da nake so ki fahimta shine, a gabana kika buɗe baki kike cewa bukatun yaran nan kin gaji da su. Kin ga kuma wannan ai ya tabbatar min da cewa ba kya kula da bukatun nasu.
Haba Adnan, yanzu duk abin da nake a cikin gidan da nake kula da yaran nan duk baka gani ba. Yaran nan kamar ni na tsuguna na haife su. Ko abin da nake musu ko mahaifiyarsu ba ta musu haka. Amma baka yi min adalci ba in kana min irin haka ba.
To shikenan, na ji. Ki haƙuri mu bar wannan maganar. Amma kuma akwai magana ɗaya. An min transfer zuwa Abuja kuma ana buƙatar nan da jibi in ji.
To alhamdulillah, ka ce zuwa Abuja ya kama mu kenan.
Eh, haka ne, lokacin tafiya yayi, amma kuma sai na je na ga ya al'amuran gurin suke sannan da sai dai fa ina jin tsoron in bar miki yaran na tare da ke gaskiya.
Haba Adnan, kai ma ka san yaran nan ina son su. Ina ƙaunar yaran nan. Abubuwan da nake musu ya kamata ka duba ka gani. Ko mamansu da ta haife su ba ta musu abin da nake musu, ya kamata ka gane. Duk abin da kake so zan ma yaran nan wallahi.
Shikenan. Na ya tabbata da alheri, amma da Allah ki riƙe alƙawari. Abin da nake so da ke yanzu, dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar su yadda ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsu in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata, za ta iya zuwa ta je ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannunta. A halin da suke ciki yanzu, suna wani Munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata su zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi ma haka, wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
A to kuma ya za a kai min haka yanda nake kula da yaran nan a gidan nan?
To Allah ya baki haƙuri. To ai kuma ya kamata ki murmushi, ina tafi kuma kina ko kefa.
Ai ba zaman 'ya'ya na zo ba, bautar 'ya'ya na zo yi cikin gidan nan ba. Don haka ta zo ta ji da 'ya'yanta. Ba bautar ɗan da zan yi a cikin gidan nan. Atu.
A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh.
Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo, kin ji ko?
Salamu alaikum. Na? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, to. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.
Wallahi sweetheart, ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar 'ya'ya na zoyi ba. Idan tana son 'ya'yan, me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zoyi ba. Ta zo ta kula da 'ya'yanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idanka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan zawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kar ki tara mun jama'a a nan wurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To.
Zan yi mishi magana na gaya miki. Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana. Kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda za ki ji.
Yaran fa.
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi. Yawwa Adnan, kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kan Mubina? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka, kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba.
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gaya ba?
A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa mutum zai ƙyale matarsa ta farko ne? Ita ce fa first love ta rayuwata, sannan ita ce uwar 'ya'yana. Ka gani? Ka gani ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai.
Lafiya ƙalau wallahi. Kin san me ya faru? Yanzu aka yi min waya aka ce Nasir ya sha ƙwaya. Sai na masa aka gani yanzu. Yanzu yanzu nan wallahi. Ke ba ma wannan ba. Kin san Adnan ya dawo da matarsa? Wallahi tallahi. To, ai ba wani abu, kowace da halinta za ta zauna, ni bai dame ni ko ba gaskiya ba. Kowa ya iya allansa sai ya wanke. To shi kenan ƙawata, sai an jima.
Abin da nake so da ku shine na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba, Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima, a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu, ya haɗa mu aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.
Amin.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.